A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Al'ummar Najeriya da al'ummar da suke arewacin Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas Salisu Soron Ɗinki, ka san duk abin da ka sani a duniyar nan siyasa ce. Kuma shi kansa shugaban Amerika ai siyasa ce ta sa. In banda siyasa babu wani watan hujjar da zai amfani da kalmar marasa hankali a cikin Kiristoci ko marasa dogon tunani zuwa cewa har zai kawo wa Kiristoci ɗauki. To idan ka kawo Kiristoci ɗauki, ka gaya mini wani state ne na Kiristoci ga baki ɗaya a arewacin Najeriya? Mutuƙa dai ka ce state biyu, shine Plateau tare da su da Benue, kuma ko a nan akwai musulmi. Idan ka ɗauko North West zuwa North East, za ka ga a cakuɗe ake tsakanin Kiristoci da musulmi. To idan ya kawo harin, suwa zai kare? Don haka zai kashe Kiristoci, zai kashe musulmi. Domin za ka ga idan ka ɗauko nan Kano, ai muna da Kiristoci ga sunan bila adadin, kuma Kano garin musulmi ne. Katsina suna da Kiristoci, kuma Katsina garin musulmi ne. Sokoto suna da Kiristoci, kuma Sokoto garin musulmi ne. Kebbi garin musulmi ne. Hata Zamfara garin musulmi ne. Kaduna kuma za ka ga cewa wasu 'yan tsirarin local government ce take ta Kiristoci, wacce bata wuce guda huɗu ba ko guda biyar. To banda shirme, waɗanda suka kai report ɗin, waɗanda su suke ejoji ne, waɗanda ake biyan kuɗi don su dagula ƙasarsu Najeriya, saboda suna da ƙarfin da za su bar ƙasarsu da iyalinsu. Shi sa suka ɗauki tsari 'ya'yansu ba sa wuce guda biyu, guda uku. Idan an tashi su kai su waje, sannan idan sun zo kuma ko da rigima sa bar ƙasar. Su ne suke wannan fata. Amma duk mai hankali da tunani ya san cewa idan ka ce za ka yaƙi musulmi a Najeriya, sai ka yaƙi Kiristoci, babu shakka. Saboda za ka ga cewa duk a arewacin Najeriya ɗin nan babu inda babu Kiristoci. Har a ƙauye ka je sun buɗe kemis kemis, noma suke yi ga su nan, sayan awakai suke suna sayarwa, suna mu'amala tare da musulmi. Duk ga su nan a ƙauyen mu ma nan da kake gani kuma suna nan sun buɗe kemis kemis da sauransu, Kiristoci ne Inyamurai.
Kuma ana zaman lafiya.
Kuma muna zaman lafiya da su. Ka fahimta? Kuma babu wanda ya taɓa matsa musu cewa su yi musulunci. Saboda ba dan wani abu, zamantakewa. To ka zo ka ce wai za ka kai wa Kiristoci gudunmuwa. To ka ce ka kai wa musulmi gudu, ka kai wa musulmi hari. Domin gaba ɗaya ɗan juma ne da ɗan jummai tsakanin Kiristoci da musulmi. Kuma shi kansa shugaban Amerika kai ya mance akwai mu'amala tsakaninmu da Kiristocin Arewa da musulmin Arewa. Za ga wani lokaci ana haya a Sabon Gari, za ka ga ga ɗakin musulmi, ga ɗakin Kirista. Ana haya kuma ana zaune lafiya. Ana abinci, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. To ka zo ka ce za ka raba wannan, to kai ka san akwai tashin hankali. Ba don wani abu ba, na yarda cewa rigimar da ake, ana kashe musulmi, ana kashe Kiristoci. Su ma waɗanda suke amfani da cewa su musulmi ne suna kashe musulmi suna Allahu Akbar, su je masallaci su buɗe musu wuta suna Allahu Akbar. Kaga wannan ƙungiyoyin da Turawa suka ƙyanƙyasa ne.
A zargin da kuke.
A zargin da muke yi, ƙungiyoyin da Turawa suka ƙirƙira ne, domin gashi nan an gansu a Maiduguri. Da yawa an kama su suna ba 'yan Boko Haram makamai. Don haka abin ba wani abu ba ne. Kuma ni abin da nake so in ba da shawara, mai girma shugaban ƙasa, watan mai girma Bola Tinubu, ya sake tunani kuma ya kwance rigiza, ya sake mata ɗauri. Dogaro da Amerika ba abin kirki ba ne. Idan kana son gaskiya na tsaro, to mu juya ga ƙasashe ƙwaya uku, mu sa hannu na dangantaka ta tsaro tsakaninmu da su: Rasha, China da Koriya ta Arewa.
In dai muna son zaman lafiya, domin yanzu tattalin arziki wajen tiriliyon 100 nawa China take bin Amerika. Tattalin arzikin Amerika ya karye, shi sa take neman ko ta ina ta ƙoƙarin ta mamaye ƙasashe ƙanana irin namu Najeriya. Wallahi ba wai maganar musulmi ne da kiristoci ya kawo ta ba, a'a, ya za a yi ta zo ta mamaye ƙasar? Abin da muke da su, su gwalagwalai, su mai, su gas da sauransu, wannan yanzu kusan an daina saye. Kuma da kuma baƙin cikin watan wannan kamfani na tace mai na Ali Dangote, duk ina daga cikin damuwarsu. Tattalin arzikinsu ya karye, ana bin su bashi. Hatta kuma shi da yake cewa musulunci musulunci, yanzu Allah da iko yake, ka duba zaɓen da aka yi na New York ɗin nan. Wannan musulmi ne ɗan shekara 34.
Na magajin gari.
Na magajin gari. Asalinsa ba Indiya ne wanda aka haifa a Uganda. Suka zo South Africa, nan ma suka yi wayo, daga nan kuma babansu ya tafi America. Babu irin cin mutuncin da shugaban America bai wa wannan ɗan takara ba, da cewa ma sai da ya haɗa shi ma da 'yan ta'adda. Har ca ice gudunmuwar da yake bayarwa ta agaji ba za a ba New York ba idan mutuƙar wannan yaron ya samu ya ci. To amma da yake kasan Amerika wayayyu ne, ba irinmu ne ba, gidajen bai musu yawa ba. Ko mutumin daji ne idan gan shi Amerika wayayye ne. Suka ce ba wannan magana ta shugaban Amerika ba mu yarda da ita ba. Shi muke so, duk da musulmi ne muna son sa haka. Suka zo suka kunyata gwamnatin Amerika, suka kunyata Trump. Ba dan wani abu, sun nuna masa su ba a sayan su da kuɗi, ba a sayan su da barazana. Haka waye gari yau shine magajin garin New York, garin da ifi kowanne gari girma a Amerika, garin da ifi kowanne gari ƙarfin tattalin arziki a Amerika, New York. Yau gashi musulmi ne yake jagorancinta.
An ce sama da shekaru 100 ba a samu wannan abu da ya tabbata a wannan jiha ba.
To Alhaji, dama ai ina gaya maka duk abin da ka sani gaggawa ta shaidanci. Dukan kuma jinkiri na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ai kaga yanzu Allah ya yi Allah nasa. Ubangijinmu mu baya bacci. Ubangijinmu baya canza magana. Ubangiji idan ya ce kun ka zama zama za ka yi uwa inda wannan yaro Allah ya bashi ina matsayinsa na musulmi. Riga aka bashi wannan shugabanci na New York. To shi yasa muke so mu faɗa shugaban Amurka. Mu barazana da duk wani abu da ka sani, wallahi ba za ta ba mu tsoro ba. Yau waɗanda suka bijirewa Allah subhanahu wata'ala irin su Fir'auna yau ina suke? Irin su Hamana yau duk suna ina? Ga sunan abubuwa da yawa waɗanda suka zo sun fi kowa ma iya shege a duniya. Allah ya yi maganinsu. Kuma bari in gaya ma, Trump wallahi ƙarya ne, ba zai iya tsare hukuncin Ubangiji akan musulunci ba, domin Allah ya rantse cewa ko da mutane a duniya ko babu zai kare addininsa na musulunci. Yanzu ba gashi musuluncin a Europe ɗaukaka yake, a Amerika ɗin ma ɗaukaka yake. Bai isa ba, waɗanda suka yi gaba da musulunci sun fi shi tsaurin zuciya, sun fi shi ƙarfin zuciya, wanda yake wasu hacca suna ciki dan dai Allah zai musu azaba ba za su yadda ba, su ƙona hannun su ce saboda wannan ba za su bi ba. Yau gashi suna ina? Kuma sun bar musulunci. Musulunci tun ana yin sa a ɓoye ba inda bai shiga duniya ba. To shi yasa mutane su ɗauka cewa Amerika ba ta faɗa wai don musulmi ne da kiristoci, a'a, tana so ta shigo ƙasar ne ta yi biyansu. Kuma muna so mu faɗa mai girma Ahmad Bola Tinubu, wallahi ba za ka kawo mana Amerika ba. Allah ya sa Amerika ta share mu a doron ƙasa a ce babu mu. Wallahi ba za mu mata biyayya ba, kuma za mu so shugaban Amerika dan zai kawo mana hari i kashe musulmi a arewa, wallahi mu bi shi ba, ƙarya ne.
To amma kwamanda.